Sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharifa ke fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa gwamnatin Ukraine ta ce tana ƙara ƙarfin sojinta a gabashin ƙasar saboda tsammanin da take na ƙarin hare-haren Rasha. An samu wata mummunar fashewa a wani gidan rawa a babban birnin Azerbaijan, wato Baku. A Najeriya, jam'iyyar PRP da take ikirarin ta talakawa ce, ta gudanar da babban taron ta inda ta ce a shirye take ta yi gogayya da manyan jam'iyyun ƙasar a zaɓe mai zuwa.
Mun yi gwamnati a tsohuwar jihar Kaduna, mun yi gwamnati a tsohuwar jihar Kano. Jama'a sun ga abin da muka yi. Jam'iyya ce ta talaka. Har yanzu a jihar Kaduna ba a yi gwamnatin da ta mu talaka aiki irin gwamnatin PRP.
To akwai filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Gwamnatin Ukraine ta ce tana ƙara ƙarfin sojinta a gabashin ƙasar saboda tsammanin da take na ƙarin hare-haren Rasha. A cikin jawabinsa ta bidiyo, shugaba Volodymyr Zelensky ya ce Rasha na son ƙwace ikon gabaki ɗayan yankin Donbass da ma kudancin Ukraine.
What's the aim of the Russian armed forces? They want to
Fasarar kalaman shugaba Zelensky kenan da yake cewa menene manufar sojin Rasha ne? Suna son ƙwace Donbass da kuma kudancin ƙasarmu. Burinmu ne mu kare 'yancinmu da ƙasarmu har ma da mutanenmu. Mr. Zelensky na jawabin ne bayan da ma'aikatar tsaron ƙasarsa ta ce gabaki wato ta ce ta ƙwace gabaki ɗayan a Ukraine. Ganin cewa duk yunkurin da ƙungiyar ta yi na shiga birnin a cikin kwanaki 3 da suka wuce ya ci tura. Red Cross ta ce za ta sake gwadawa a yau. Tuna dai sojojin Rasha suka zargi ƙungiyar da gazawa har yanzu. Dubban mazauna birnin Mariupol na fama da lugudan wuta tsawon makonni. Sannan suna rayuwa ba tare da wutar lantarki da ruwa da kuma isasshen abinci ba. A jiya Asabar, ɗaruruwan mazauna birnin suka tsere a cikin motoci zuwa wuraren da ake karɓar 'yan gudun hijira a arewacin ƙasar. An samu wata mummunar fashewa a wani gidan rawa a babban birnin Azerbaijan, wato Baku. An tabbatar da cewa akalla mutum guda ya rasa ransa yayin da wasu 30 kuma suka jikkata. Karfin fashewar abin ta tarwatsa baraguzan gini kan tituna, abin da ya sanadin lalata gine-gine da ke kusa da gidan rawar da kuma motoci. Mai magana da yawun wani kamfanin samar da iskar gas na Azeri Gas ya ce wata tukunyar iskar gas ce ta fashe. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Prime Minister Pakistan Imran Khan na fuskantar ƙuri'ar yankan ƙauna a majalisar dokokin ƙasar, abin da ke nuna alamar akwai yiwuwar kawar da gwamnatinsa.
Imran Khan was elected in 2018, promising to crack down on corruption.
Wakilin BBC ya ce an sami Imran Khan a shekarar 2018, inda ya alkawarin kawar da cin hanci da rashawa a ƙasar. A tsawon mulkin sa mutane sun fuskanci tsadar rayuwa, sannan kuma ana ganin ƙuri'ar yankan ƙaunar kamar wata maƙarƙashiya ce ta siyasa. Mr. Khan da kansa ya zargi Amurka da ƙulla maƙarƙashiyar kawar da shi daga mulki. Mahukunta a Brazil sun ci akalla mutum takwas sun mutu a yankunan gabar teku bayan an yi ruwan sama kamar da bakin kwarya, abin da ya janyo ambaliyar ruwan da zabtarewar ƙasa. Jami'ai sun ce waɗanda suka mutu sun haɗa da wata uwa da 'ya'yanta shida. Sun mutu ne bayan da zabtarewar ƙasa ta shafi gidansu da ke garin Paraty a jihar Rio de Janeiro. Magajin garin ya ce akwai akalla iyalai 70 da aka bawa mafaka. Makonni 6 da suka wuce, wata ambaliyar ruwa da ta taso lokaci guda da kuma zabtarewar ƙasa sun sanadin mutuwar mutum fiye da 230 a Petropolis da kuma Rio de Janeiro. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Jama'a da yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su, kuma za mu fara ne daga rikicin Ukraine da Rasha. Wani yanki na garin Baka ya kasance ɗaya daga cikin wuraren da suka zama tamkar makabarta ga burin Rasha na yin ƙawanya da kuma babban birnin Ukraine, Kiev, domin haɓarar da gwamnatin shugaban Volodymyr Zelensky. Rasha ta tafka asara ne inda dakarun Ukraine suka murkushe yunkurin masu mamayar ta hanyar yi musu kwanton ɓauna a yayin da suke kan hanyar su ta shiga garin na Baka. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Dakarun Ukraine sun yi nasarar murkushe tawagar ta sojin Rasha ne a wannan hari da ya kasance ɗaya daga cikin na farko na da yawa na kwanton ɓauna da ya taka mamayen na Rasha birki. Tawagar BBC ta samu damar kaiwa ga garin na Baka saboda janyewar da Rasha ta yi, abin da fadar gwamnatin Rasha Kremlin ta bayyana wani mataki na ƙoƙarin mayar da hankali kan yaƙin a gabashin Ukraine. Moscow dai ta ce, amma ba tare da wata cikakkiyar shaida ba, cewa ta cimma burinta a yaƙin da take a tsakiyar Ukraine, kuma ta ce daman ba ta da niyyar kama babban birnin ƙasar Kiev. Sai dai ana ganin cewa gaskiyar lamarin ita ce Rashawan sun gamu da turjiya ne da cikakken tsari na dakarun Ukraine da ba su yi tsammani ba a yunkurinsu na shiga babban birnin ne kawai. Kuma shaidar da ta tabbatar da hakan ta haɗa da tarkacen da za a iya gani na manyan motocin yaƙi na igwa-igwa na Rasha da har yanzu suke zuba a titunan wajen birnin na Baka. Masu aiko da rahotanni sun ce wurin da aka yi wa Rashawan wannan kwanton ɓauna titi ne ziri kuma miƙaƙƙe wanda yake tamkar daman tarko ne na irin wannan hari. Waɗanda suka ga ɓannar sun ce dakarun Ukraine sun yi amfani da ƙananan jiragen sama na yaƙi marasa matuƙa da aka kai daga Turkiyya. Sai dai kuma wasu rahotanni sun nuna cewa sojin Rasha da suka ja da baya daga wannan gari na Baka ba su nuna tausayi ba, domin sojojin Ukraine da suka shiga birnin daga baya sun ga gawawwaki akalla 20 zuba a titi na mutanen da Rashawan suka hallaka. Wasu daga cikinsu an ɗaure hannuwansu a baya. Magajin garin ya ce sun binne gawawwaki 220 a manyan kaburbura.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da rahoton da ya haɗa mana. To muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. A Najeriya, jam'iyyar PRP ta gudanar da babban taronta na ƙasa a jiya a Abuja, babban birnin tarayya. A yayin taron an yi gyara a kundin tsarin mulkin jam'iyyar. Jam'iyyar ta kasance mafi daɗewa cikin jam'iyyun Najeriya a yanzu, kuma jam'iyyar na ikirarin cewa ita ce jam'iyyar talakawa a Najeriya. Abdu Halilu ya halarci taron, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Jam'iyyar ta PRP da ta gudanar da taronta na koli na ƙasa a jiya na ɗaya daga cikin tsoffin jam'iyyun siyasa a Najeriya da ta shafe sama da shekaru 40 da kafawa. Falalu Bello shine shugaban jam'iyyar ta PRP na ƙasa a Najeriya. Na kuma tambaye shi irin shirin da jam'iyyar ta yi domin tunkara wannan zaɓe mai zuwa.
Yau ai yanzu da za mu shirya. Tunda hukumar zaɓe yanzu ta fitar da timetable, wannan sabuwar hukumar gudanarwa na jam'iyyar PRP da aka zaɓa za ta zauna ta duba wannan program ɗin, sannan ta fitar da nata program na fitar da 'yan takaranta a jihohi da gwamnatin tarayya.
Wasu na ganin cewa kamar jam'iyyar ga ta gata da ƙarfi, amma kama kuna gyangyaɗi, me ya kawo haka?
Ba gyangyaɗi ba ne, abu ne da yake ya ɗauki lokaci. A yau ban ce maka gobe ba, gobe Allah kaɗai sa wani zai faru. Jam'iyyar mu ta PRP ita ce tafi kowace jam'iyya a Najeriya tsufa. An kafa ta 1978 kuma bata mutu ba. Tana nan. Wasu abubuwa sun sa shekarun da baya da suka wuce ba a jin mu sosai. Amma dai na gani daga shekara 2 zuwa 3 zuwa yanzu, zan ce jam'iyyar ta fara farfadowa.
Idan kuka yi rawar gani, misali kuka zama kun jagoranci ƙasar nan, ta ina za ku farawa?
Babban farin ciki akan maganar jam'iyyar PRP shine mun yi gwamnati a gida. Banda APC da PDP, ai ba wata jam'iyya cikin guda 18 nan da ke ƙasa da suka taɓa kafa gwamnati sai PRP. Mun yi gwamnati a tsohuwar jihar Kaduna, mun yi gwamnati a tsohuwar jihar Kano. Jama'a sun ga abin da muka yi. Jam'iyya ce ta talaka. Har yanzu a jihar Kaduna ba a yi gwamnatin da ta yi talaka aiki irin gwamnatin PRP ba.
Hajiya Rakiya Sani daga jihar Taraba ita ce aka zaɓa shugaban matan jam'iyyar ta PRP ta ƙasa, ta kuma sanar da ni irin burin da matan Najeriya suke da game da wannan jam'iyya.
Gaskiya mu mata muna da abin da za mu ci a cikin jam'iyyar nan, domin mu mun ba jam'iyyar PRP goyon baya. Muna son PRP kuma za mu rufa mata baya insha Allahu, kuma za mu kaɓa mulkin nan, domin da yawan mu a Najeriya ya kamata a ce PRP ta samu mulki.
Me yasa PRP samu mulki?
Eh, saboda gaskiya mun gaji da mulkin PDP da APC. To muna son canji ne a Najeriya gaba ɗaya. To shi yasa yanzu mata mun fito gaba ɗaya da kwam da kwarkwatan mu, za mu rufa ma PRP baya saboda a samu canji, saboda yanayin halin da jama'an Najeriya suka samu kansu a ciki.
Jam'iyyar da ta PRP na ikirarin cewa ita ce babbar jam'iyya ta talakawa da take tausayawa talakawa lungu da sako na ƙasar. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Don irin taɓargazar da muke gani ana yi da sunan shugabanci, a gaskiya in aka ci gaba za su durƙusar da ƙasar nan. Dole a samu a ceto talaka, a biya mishi bukatun shi, a kawo tsaro da sauran abubuwan da suka dace dai waɗanda za su inganta rayuwar al'umma. Amma a zauna kara zube haka da sunan shugabanci amma ba a gani a aiwace, to gaskiya ba abin da ya kamata a bashi ya ɗore ba ne.
Kalaman tsohon shugaban hukumar zaɓe ta Najeriya, Farfesa Attahiru Jega kenan, wanda ya yi a wurin taron jam'iyyar ta PRP. Sai ku kasance da mu a shirin na hantsi domin jin ƙarin bayani. Kwamitin kula da masallacin rukunin gidajen 'yan majalisun tarayyar Najeriya da ke unguwar Apo a Abuja ya dakatar da babban limamin masallacin, Sheikh Nur Khalid, har sai abin da hali ya yi kan huɗubarsa ta ranar Juma'a. Sanata Sa'idu Muhammad Dan Sadau shine shugaban kwamitin masallacin, kuma Buhari Muhammad Fage ya tattauna da shi domin jin ƙarin bayani kan sanarwar da suka fitar. Amma ya fara ne da tambayar sa dalilin su na ɗaukar wannan mataki.
Irin maganganu da yake yi waɗanda ba su dace da wanda malami ne ba ya yi su. Ya daɗe yana irin waɗannan abubuwa, masallata wurin suna ta kawo koke wurina suna cewa in mashi magana. Ɗai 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 ba na mantawa, daga ni sai shi sau bakwai ina lurar da shi, lokaci kaza ka ce kaza ba daidai ba ne, lokaci kaza ka ce kaza ba daidai ba ne. Amma kullum ne mashi magana abin sai ya zama kamar an zuba ma wuta man fetur. To da abin ya yi kamari, mutane suka matsa mani yan kwamiti, sai muka kira mitin na kwamiti, muka kirawo su su uku, kowa da abin muke son mu jawo hankalin shi. Duka mutanen nan biyu, da na'ibin shi Malam Abdullahi Funtuwa da limaman Zambi Usama, tun da muka je wurin kwamitin nan aka ja kunnen su, kowa bai ƙara yin abin da muka ce ya bari ba.
Kamar waɗanne kalamai yake yi takamaimai da ku kuke ganin bai yi daidai ba da tunaninku?
Wurin huɗubar Juma'a yake cewa mutane kar su je su jefa ƙuri'a sai in 'yan siyasa sun ansa tambayoyinsu. Ba ni iya tun tambayar da yake sai in an ansa, in ba haka ba kar su je su jefa ƙuri'a. Wannan magana ce mai haɗarin gaske ga duk wanda ke da sirrin halin da Najeriya take.
Abin da na ji daga cikin abin da yake faɗa, ya ce mutane da yawa sun saya da kuɗinsu domin su samu zaman lafiya kuma ba su samu ba. Shi ne yake cewa ya kamata 'yan ƙasa su tambayi shugabanni ina zaman lafiyan da suka zaɓi wannan shugabanci domin shi. To shi ne akan wannan kenan shi ne ya zama laifi kamar a wajen ku?
Eh, ai inda ya zama laifi, wato hana mutane mutane yanzu an kai su a bango, kowa zuciyar shi tana a wuya. To abin da ake buƙatar malamai da shugabanni su yi maganganu da za su kwantar ma mutane da hankali.
Yanzu ku sai abin da kuke so kenan kamar limamai za su dinga faɗa a wajen huɗuba kenan?
A mu abin da muke son malamai su faɗa wurin huɗuba, Allah da halicce ya san na faɗa mishi. A riƙa gaya ma mutane halin da ƙasar nan take ciki ya gagari kowa, a koma ga Allah.
Kana cewa kenan halin da ƙasar take ciki ya gagari shugabanni kenan.
A ƙwarai kuwa, to ai ga halin da ake ciki mutum ai ya san gwamnati ko ta 'yan kama ce, kai ko shugaban 'yan kama bai son a ce a zamanin shi ba a zauna lahiya ba. Abin da ke so ce a zamanin shi ƙasa ta zauna lahiya, an samu ci gaba, an samu ƙaruwar tattalin arziki, mutane na walwala.
Sanata Sa'idu Muhammad Dan Sadau, shugaban kwamitin masallacin rukunin gidajen 'yan majalisun tarayyar Najeriya da ke unguwar Apo a Abuja. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 17 a Najeriya da Nijar har ma da Chadi. Aisha Sharif ke gabatar da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To tun a farkon shirin kun ji cewar ƙungiyar agaji ta Red Cross za ta sake yunkuri wajen ganin ta kwashe fararen hula daga birnin Mariupol da aka yi wa ƙawanya a Ukraine. To madalla.